إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya raya mu muka ga wannan safiya ta Asabar 24 ga watan Rabi'u Thani, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda kuma shi ne daidai da 19 ga watan 11 miladiya 2022 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu haɗu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin juma'ar mu na Ɗan Magaji. Allah ya ƙara ma wannan masallaci alkhairi da albarka, ya sa hasken shi ya ci gaba da faɗaɗa zuwa ga ko'ina da ke wannan yanki da ma wannan gari namu mai albarka na Zaria, da jihar mu mai albarka ta Kaduna, da ma ƙasar mu mai albarka gaba ɗayanta ta Najeriya. Munasabar haɗuwar ita ce daura da ‘yan uwa suka shirya domin mai abin da ake cewa waiwaye adon tafiya. Duk lokacin da karatu ya yi karatu, aka yi gaba aka yi zurfi, da wasu abubuwa wanda suke asasiyat wani lokaci akan manta da su. Ya zama wajibi sai mun riƙa yi muna waiwaye, sai mun riƙa bita. Sani cewa shi musulmi Ahlus sunna, mu Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamati Sunna, sani cewa mun samo wannan suna ne daga irin aƙidar da muke kai da kuma irin aikin da muke yi. A duk lokacin da muka rasa wannan aƙidar ko muka bar wannan aikin, to wannan sunan ba zai amfane mu da komai ba, ba kuma zai ƙara mana komai ba. Wannan ya sanya duk inda aka yi karatu aka yi karatu, ya zama wajibi abin da ya shafi manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, musamman a ɓangaren abin da ya shafi aƙida da aiki, to lallai kar a riƙa mantawa da wannan. Na sani akwai manya-manyan malamai a wannan masallaci, kuma suna yin bakin ƙoƙarinsu. Ko da aka gayyato ni a matsayina na ƙaramin ɗalibi, ina jin ana so ne a ji karatun da manyan malamai suke yi a wannan masallacin daga baƙuwar fuska, daga wani bakin baƙo, domin ita gaskiya guda ɗaya take. Idan ka je can ita za ka ji, ka je can da can ma duka ita za ka ji. Na dai roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da ni da karanta daidai da kuma fahimtar daidai, da kuma taimake ni ni da ku mu fahimci daidai ɗin mu kuma yi aiki da shi. Allah ya kare mu daga faɗawa cikin kurakurai. Daga wannan 'yar shimfiɗa za mu fahimci cewa karatun da za a yi yana da alaƙa da manhajin Ahlus sunna wal jama'a a aƙida.
Kuma littafin da za mu karanta da ikon Allah Maɗaukakin sarki da yarda da amincewa da izininsa tsakanin yau zuwa gobe shine Minhaju Ahli Sunnati wal Jama'a fil Aqidati wal Amal, wato tsarin Ahli Sunna wal Jama'a a babin aqida, yaya tsarin su yake, yaya suke mu'amalantar nassoshi na shari'a a babin aqida, yaya suke alaƙan ƙulla alaƙa tsakaninsu da Allah Maɗaukakin sarki Ubangijinsu. Sannan kuma a wurin aiki su Ahlus Sunna wal Jama'a akan me suke dogaro wurin aikinsu, kuma yaya suke gudanar da ayyuka. Wanda ya rubuta wannan 'yar risala shine babban malami a Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kanshi da rahama. Wanda ya ta haƙiƙi shine Abu Abdullahi An-Nu'mani Al-Athari. Sani cewa aƙida ita ce ginshikin komai, ta yarda musulmi baya zama cikakken musulmi sai idan aƙidarsa ta inganta. Shine matakin farko, shine asasi, shine ginshiki wanda idan ya rushe, to duk irin ginin da mutum zai yi a saman rusasshiyar aƙida, sunan wannan gini ɗin rusasshe. Shine abin da ya zama wajibi akan kowane ɗaya daga cikinmu, musamman mu ɗaliban ilimi da masu da'awa da karantarwa, ya zan mun kula da ɓangaren sosai, mu fahimce shi, mu gane shi. Sannan a duk inda muka je karatu ko karantarwa, a makarantunmu na islamiyya, a majalis ɗinmu na ilimi, a masallatanmu da sauran wurare na da'awa, to kar mu sauka daga wannan tsari na aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Malami ya buɗe wannan sala tasa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Ana neman taimako da agaji da albarka daga wurin Allah Maɗaukakin sarki wurin fara wannan gagarumin aiki na ƙoƙarin rairayo tsarin Ahlus Sunna wal Jama'a a aƙida da kuma aiki. Ar-Rahman, Allah Maɗaukakin sarki shine mai rahama. Ar-Rahim shine mai jin kai, haka muke fassarawa. Amma Ar-Rahman ana nufin fa'alan, yana nufin cika da tumbatsa, mai yalwatacciyar rahama kenan. Ar-Rahim wannan fa'il ne, shi kuma mubalaga ce, ana nufin mai isar da rahamar tasa zuwa ga waɗanda suka dace, suka cancanci irin wannan rahamar ya isar da ita, sawa'un a gidan duniya ne ko a gidan lahira. Malam ya ce alhamdulillah, godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, muna gode masa, muna neman taimakonsa, sannan muna neman gafararsa. Wa natubu ilayhi, muna tuba da komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki wurin yin watsi da dukkan ayyuka na kurakurai da laifuka da zunubai da muke aikatawa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Sannan muna neman kariya da tsari daga wurin Allah Maɗaukakin sarki daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, to babu wanda zai iya batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya lah, wanda ko duk ya batar, to babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa lallai Muhammadu bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Arsalahu Allah ta'ala baina yaday sa'ati bashiran wa nadhira. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi gabanin tashin alkiyama, bashiran yana mai albishir, wa nadhiran yana mai gargaɗi da jan kunne. Albishir shine bayar da labari na abin da zai sa mutane cikin farin ciki, ya sa su natsuwa da kwanciyar hankali su yi murna. Wannan albishir kenan.
Al'inzar shine bayar da labari wanda zai tsoratar ya sa mutane su firgita, su razana, su shiga taitayinsu. Albishir ana yin shi ne wurin kwaɗaitarwa, a yi kira zuwa ga abin da ake so Allah yake so a aikata. An gane? A kuma faɗi irin abin da Allah ya yi alkawari na sakamako a nan gidan duniya da lahira na alkhairai da falaloli masu yawa ga dukkan wanda ya aikata. Gargaɗi ana yin shi ne a gaya mana, a hane mu irin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki baya so, sannan a tsoratar da mu da irin tanaji da tattali da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ga dukkan wanda ya saba umarnin Allah ko kuma ya aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana shi aikatawa. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu mun shaida Allah ya aiko shi kafin tashin alkiyama, ya zo da albishir, ya zo da gargaɗi, wada'iyan ila Allah bi izni. Sannan kuma mun shaida cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mai kira ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da izinin Allah ɗin, da umurnin Allah Maɗaukakin sarki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake kira zuwa gare shi. Wa sirajan munira, sannan kuma fitila ce mai haskakawa. Fa ballagar risala, bayan Allah ya aiko shi, to manzon tsira tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya isar da saƙon Allah. Wa addal amana, sannan ya sauke dukkan amanar da Allah ya rataya a wuyansa. Wa nasaha al'umma, sannan ya yi nasiha ga al'umma. Babu wani abu na alkhairi wanda ya san zai kusanto da su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki sai da ya gaya musu shi, ya kuma umurce su su aikata shi. Babu wani abu na sharri da ya san zai cutar da wannan al'umma, zai nesanta su daga barin rahamar Allah, ya kusanto su zuwa ga fushi da azabar Allah, sai da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya wa al'ummar ya kuma hane ta aikatawa. Wajahada fillahi haqqa jihadi, ya kuma yi matuƙar ƙoƙari cikin al'amarin addinin Allah Maɗaukakin sarki, ƙoƙari makura. Fa salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa ala alihi, su tabbata ga alayansa, wa ashabihi, su tabbata ga sahabbansa, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, da ma duk wanda ya biyo bayan su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Malam ya ce amma ba'du, bayan haka, fa inna Allah ta'ala yaqulu, Allah madaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya ku mutane, ku kiyayi Ubangijinku, ku ji tsoronsa, shi Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai kwara ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, ya kuma halicci matar wannan rai na farko ɗin da Allah ya halitta daga jikin shi wannan rai ɗin, shine Annabi Adam da Hawwa. Wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa, wanda daga su biyun ne Allah madaukakin sarki ya fitar da zuri'a mai tarin yawa, ya yada su maza da mata. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku kiyaye Allah, ku ji tsoronsa, wanda shi Allah din shine wanda kuke roƙeƙeniya a tsakaninku da sunansa, wal arhama, ku kuma kula da zumunci. Inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah madaukakin sarki ya san mai kulawa ne da sa ido da kallon duk abin da kuke aikatawa da kiyaye shi, sannan zai ba da sakamako akai. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ya ku waɗanda suka yi imani, lalle ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, idan za ku faɗi magana to ku faɗi magana wacce take saisaitacciya ta daidai. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Idan kuka yi haka, Allah madaukakin sarki zai gyara muku dukkan ayyukanku, ya sa ayyukanku su zam nagari, sannan ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Duk wanda ya da'a ga Allah madaukakin sarki, ya da'a ga manzonsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, to tabbas wannan bawa ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Wannan duka ana kiransa khutbatul haja.
Wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance da su ne yake buɗe dukkan jawabin da zai yi. Sai bayan haka sai ce amma ba'du, bayan haka. Malam ya ce almuradu bi ahli sunnati wal jama'a wa bayanu tatbiqihim. In an ce ahli sunna wal jama'a, me ake nufi da shi? Sannan kuma yaya suke ɗabbaka sunnar a aikace? Shine yanzu malam zai yi bayani. An gane? Domin an ce Ahlus sunna wal jama'a, kowa yakan ce shi ma Ahlus sunna ne. To idan kai Ahlus sunna ne, to baka zama Ahlus sunna sai idan ka ɗauki salo da tsari da manhaji na Ahlus sunna ɗin na farko. Su ne sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, su kuma yardar Allah ta tabbata a gare su. Malam ya ce Ahlus sunnati wal jama'a humul ladhina hadahumullahu ta'ala limakhtalifa fihi min al-haqqi bi idnihi. Ahlus sunna wal jama'a su ne waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su, ya ganar da su, ya datar da su zuwa ga abin da aka yi saɓani na gaskiya, ya shiryar da su zuwa ga gaskiya cikin abin da aka yi saɓani a cikinsa, kuma ya ganar da su ne bi izinihi, da izinin Allah Maɗaukakin sarki ɗin da umarninsa. Wallahu la yahdi mai wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Dama Allah shi ne wanda yake shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga hanya mai kakkiya, tafarki wacce take madaidaiciya. Waɗannan su ne Ahlus sunna wal jama'a. An yi saɓani mai yawa a ɓangarori da dama, kuma duk inda aka ce an yi saɓani, to akwai waɗanda suke kan daidai, akwai waɗanda suke kan kuskure. To su Ahlus sunna su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su, ya ɗora su akan daidai ɗin cikin abin da aka yi saɓani. An yi saɓani ɗin da izinin Allah Maɗaukakin sarki kauni. An gane? Izinin Allah iri biyu ne, in ji malamai. Akwai iznun shar'i, akwai iznun kauni. Shi iznun shar'i shine irin umurni da Allah Maɗaukakin sarki yake bayarwa na shari'a, wanda kuma a wannan gabar Allah yakan baka sarari da iko da dama da lokaci da lafiya na kai wannan ɗin, sai ƙyale ka. In kaga dama kai, in kaga dama kar kai, ya dai ce maka kai. Umurnin Allah shar'i kenan. Akan shi ne wanda ya aikata shi sai Allah ya bashi lada, wanda kuma yake aikatawa sai Allah ya kama shi da laifi. Akwai izinin Allah kauni, shine kaddarar Allah madaukakin sarki da ya kaddara faruwarta a bayan ƙasa, wanda wannan izini kauni babu wanda ya isa ya ƙetare shi. An gane? Mun gane jama'a? Babu wanda ya isa ya tsallake shi. Abinda Allah ya kaddara maka baya kuce maka, abin da kuma Allah bai kaddara maka ba, ba wanda ya isa ya baka. Wannan izini kauni kenan. To a nan wurin saɓani da aka yi, wannan izinin Allah Maɗaukakin sarki shar'i ne ko kuma izini ne kauni? Ina karatu ne da ɗaliban ilimi, zan riƙa yi ina jefa muku tambayoyi fa. Munakasha za mu yi sosai. Wannan izini ne kauni ko izini ne shar'i? Kauni. Domin Allah baya son saɓani. Ko? Dan ya ce walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifina, sai ce illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Da Ubangijinka ya ga dama, da ya sanya mutane gaba ɗayansu su zama al'umma ce guda ɗaya, akan aƙida ɗaya, akan manhaji ɗaya, akwai kan tsari na ibada iri ɗaya, ba wanda zai saba ma wani. Sai ce wala yazaluna mukhtalifina, ba ko za su gushe ba suna yin saɓani a su ya su, wasu na kan daidai, wasu na kan kuskure, wasu ma suna kan bata. Sai ce illa man rahima rabbuk, sai dai wanda Ubangijinka ya nufe shi da rahama, sai wanda Ubangijinka ya yi masa rahama shine ba zai shiga cikin wancan sabanin ba.
Walidhalika khalaqahum, dan haka ne Allah ya halicce su, dan sabanin koko dan yi musu rahamar, dan yi musu rahamar, ba dan su yi sabanin ba. Domin suna cewa ad-damiru ya'udu ila aqrabi madhkur. An gane jama'a? Kenan saɓani da ake yi abu ne wanda Allah baya so, ya kuma yi hani akai, amma kuma kaddara akwai hikimar Allah da ta sanya dole sai an yi saɓani. Domin idan aka bar mutane ba a yi sabanin ba, ta yaya za a gane mai ƙoƙari daga mare ƙoƙari? Ta yaya za a gane mai jajircewa daga mare jajircewa? Ta yaya za a gane mai imani na gaskiya wanda in ya ji daidai a shirye yake ya karɓa ko daga ina ne ko daga wurin waye? Ta yaya za a gane mai da'awar imani amma ƙarya yake yi? Mun gane jama'a? Duka waɗannan suna cikin hikimomi da ke ƙunshi a cikin saɓani da ake yi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. To su Ahlus sunna wal jama'a su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya datar da su zuwa ga abin da yake na daidai cikin abin da aka yi saɓani a cikinsa. Ya datar da su sun fahimci daidai ɗin, sun kuma bi hanyar daidai ɗin. Dama Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici, hanya miƙaƙƙiya. Allah ka shiryar da mu. Malam ya ce wa kulluna na'lamu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bu'itha bil huda wa dinil haqqi. Dukan mu kowanne daga cikin mu ya sani cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Allah ya aiko shi ne da shari'a da kuma addinin gaskiya. Kowa ya san wannan, haka ne? Alhuda, shari'ar, allazi laysa fi dalalati. Shari'ar ita ce wanda yake kan shari'a shine wanda baya cikin bata. Wa dinul haqq allazi laysa fi diwayati. Addini na gaskiya shine wanda kuma baya cikin giwaya. Da giwaya da dalala kusan duk abu ɗaya ne. An gane? Eh. Amma giwaya akan ce giwaya idan mutum ya kuskure ma abin da yake nema. Dalala ita ce ɓata, mutum ya saki hanyar da ya kamata yi. An gane jama'a? To Allah ya aiko annabi da shari'a, ya aiko shi da addinin gaskiya. Addinin gaskiya shine aikin, shiriyar kuma shine ɗaukan samfuri da tsari da salo na yin aikin. Wasu na yin aikin amma kuma suna nan cikin biwaya. Sun yi aikin ne suna neman mene? Suna neman mene? Lada, amma ba za su samu ba. Wasu kuma sun zauna nema suka ƙi yin aikin gaba ɗaya. Suka zauna haka a dabas cikin ɓata kenan. Suka ƙi yin karatun bare su san gaskiyar. Suka ƙi neman shiriyar bare su gane ta. Sai suka riƙa bautawa Allah Maɗaukakin sarki a cikin ɓata, a cikin jahilci, da wannan su ma suka halaka. Ad-dalala wanda ya bi Allah Maɗaukakin sarki ba da ilimi ba. Algiwaya wanda ya sani amma kuma ya shagala ko ya ƙi yin aiki da sanin nasa ko kuma ya sani ba daidai ba. Mun gane jama'a, yasa malamai suke kasa waɗanda suka ɓace gida uku. Akwai waɗanda suka ɓace kwata-kwata ba ruwansu da addinin, waɗannan maguzawa kenan. Akwai kuma waɗanda suka ɓace suna yin addinin kuma sun ce suna son addinin amma sun ƙi tsayawa su yi karatu su nemi ilimi na addinin. Waɗannan sai aka ristar da su da waɗanda suka ɓace a cikin Kiristoci Nasara, addalluna kenan. Akwai kuma waɗanda suka ɓace bayan sun yi karatu. Sun yi karatun, ƙila karatun ma mai zurfi, amma kuma an zo matakin aiki ba su sa shi a matakin aiki.
Waɗannan sai aka riskas da su da al-maghdubu alaihim, su ne Yahudu, Allah ya tsare mu. Yahudu ga sani ga shagala. An gane jama'a, irin waɗannan su ne kullum a sallah muke roƙon Allah Maɗaukakin sarki kar ya shiryar da mu tafarki irin nasu. Na farko dai waɗanda ba sa addini, tunda Allah ya samu a addinin, to a cikin addinin kar ya bar mu mu bi hanyar Nasara, kar kuma ya bar mu mu bi hanyar Yahudu, ya bar mu mu bi hanyar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne masu tsayuwa da daidaituwa a tsakiya akan tafarki wanda yake madaidaici, hanya wacce take miƙaƙƙiya. Muna cewa ihdinas siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. An gane jama'a. Malam ya ce wa baqiyan nasu fi ahdihi sallallahu alaihi wa sallama ala hadha alminhaj as-salim al-qawim. Mutane haka nan suka ci gaba da riko da irin wannan tsari wanda yake tsari ne kubutacce, tsari ne miƙaƙƙe, tsari ne madaidaici. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dukkan musulmi in ya amsa sunansa na musulmi na gaskiya akan wannan tsarin yake. Wa kaza ammatu zamani khulafa'ir rashidin, haka nan daukacin zamanin khalifofin nan shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Ali, a zamaninsu akan wannan tafarki aka tafi. Walakin al'ummata ba'da zalika tafarraqat tafarruqan aziman mutabayina. Bayan wannan lokaci ne fa al'ummar musulmi suka rarrabe rarrabewa mai yawa, kuma rarrabewan da duk wanda ya ga abin da wancan ke yi, ya kalli abin da wancan yake yi, ya kalli abin da wancan yake yi, ya san akwai bambanci wanda yake a fili a zahiri. An gane jama'a. Hatta kanu ala 73 firqa, sai da suka rabu suka kai ƙungiya ƙungiya, suka karkasu kashi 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 har kashi 73, kullu hafin nari illa wahida, dukansu ‘yan wuta ne, kashi 72 duka ‘yan wuta ne, ɗaya ita ce ‘yar aljanna. An gane? Dukansu a ɓata suke, kashi 72, kaso ɗaya cikin 73 su ne waɗanda suke kan shirya. Yanzu wanne suka fi yawa kenan? Waɗanda suka ɓata. To wannan zai kai mu zuwa ga wani al'amari muhimmi da ya kamata kowanne a cikin ya sa shi a ransa, cewa yawan mabiya ba shi ke nuna gaskiya ba, yawan masu yin aiki ba shi ke nuna aikin nan daidai ne ba. Domin idan muka bibi Alƙur'ani mai girma, za mu ga duk inda aka kawo aksariya, to ana kawo shi ne a ɓarin hagu, aƙalliya su ne a ɓarin dama. Ko? Allah Maɗaukakin sarki za ka ji ya ce, walakin na aksaran nasi la yashkuruna wa aksaruhum fasiquna wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'minina wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillahi in yattabi'una illa adh-dhanna wa in hum illa yakhrusun. An gane jama'a, wa kasirun minhum fasiquna, haka zakai ta gani. To kungiyoyi ne, kashe-kashe ne, rabuwan kai ne, suka rabu gida 73, 72 duka a wuta suke, su ne batattu, su ne fa 'yan bid'a kenan. Waɗanda suke kan sunna su ne guda ɗaya. An gane jama'a? To kar ka ɗauka cewa kuma an ce waɗanda suke kan sunna su ne guda ɗaya, ka ɗauka ƙungiyarka ake nufi. Mu ‘yan izala ne, amma kar ka taɓa ɗauka wannan ƙungiyar ake nufi. Ta yadda yake duk wanda baya Amsa sunan wannan ƙungiyar, ka ɗauke shi ɗaya ne daga cikin waɗancan ƙungiyoyi. Malam, abin da ake magana aƙida, manhaji ne da aƙida da suluki da amal da aiki. Ila mun gane jama'a, mun fahimci wannan? Domin ka ce kana ƙungiya ba zai zama laifi ba, abin da zai zama ɓarna shine irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sifinta ƙungiyancin da shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Yace innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum ko bima kanu yaf'aluna. Waɗanda suka rarraba addininsu suka zama ƙungiya-ƙungiya mabambanta, kai ba ruwanka da su, kai ba ka ba su, ka bar su, al'amarinsu yana wurin Allah Maɗaukakin sarki, kuma Allah zai ba su labari game da abin da suka kasance suna aikatawa. An gane? A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya nuna kullu hizbin bima ladaihim farihuna. Kaji abin da ba a so, ku riƙa alfahari da ƙungiya. Duk wanda baya wannan ƙungiyar, komai aikin alkhairinsa, komai aƙidarsa, komai imaninsa, komai mana tsayuwansa akan manhaji, ka ɗauke shi cewa ɓatacce ne shi. Ila mun gane jama'a. To a waɗannan kashe-kashen da aka yi guda 73, sai 72 suka tafi wuta, ɗaya ita ce ‘yar aljanna. Nabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi su wane ne wannan guda ɗayan, sai ce allazina hum ala misli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Kaga bai faɗi sunan ƙungiya ba ko? Wani karwa kuma wani ya ce to me yasa yau kuka ce ku kuna da ƙungiya jama'atu izalatil bid'a wa Iqamatis Sunna? Sai mu ce mishi eh, saboda wasu mutane ne suka haɗu akan fahimta ɗaya, akan manhaji ɗaya, a daidai lokacin da waɗansu waɗanda suke kan wasu fahimtocin da wasu manahij haddama suke kafa ƙungiya. Idan aka bar abin a haka, ba a samu wani abu da zai riƙe su ya tattara su ba, to ƙarshe za a yi abin ba tsari, za a yi abin a haka a watsi. Sai aka ce to a zo a yi wannan ba don cewa wannan ɗin shi ne ainihin makasudi ba, ba kafa ƙungiya shi ne makasudi ba. Idan muka fahimci wannan, shi kenan sai mu zauna lafiya. Duk abin da ya zo na alkhairi, duk abin da ya zo na aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, duk abin da ya zo na sunna, ko mutum ya ce shi ɗan izala ne ko bai ce shi ɗan izala ba ne, mun san wannan aikin nawaye na izala ne. Dan a haka aka kafa ƙungiyar. Sai mu zo kawai mu shiga mai uwa mai makarbiya. Ba ku gane ba ko? Ba ku gane ba. An kafa ta ne jama'atu izalatil bid'a. Duk inda ake kawar da bid'a to muna nan a wurin, kowa ke kawarwa. Wa Iqamati sunna, duk inda ake tsayar da sunna muna nan a ciki. Aikin da muka ce mu muna yi ne ake yi, sai kuma mu tsaya. Alhikmatu dhallatul mu'min, aina ma akhadhaha, aina ma wajadaha fa huwa ahaqqu biha. Ila mun gane, kada mu rudu da sunan mu. Abinda nake so in ce kenan, mu maida hankali zuwa ga aikin mu. Kada mu rudu jama'a da sunan mu, mu maida hankali zuwa ga aikin mu. Allah ya dacar da mu. Malam ya ce wa hiya ma kana alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabu. Wannan ɗayar da za ta kasance akan tafarkin tsira ita ce wacce take akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake akai a wannan lokaci shi da sahabbansa. Bi hadha naqulu, da wannan ne muke cewa inna hadhihi alfirqata, firqata ne ko furqata? Eh, firqata ne ko furqata? Na ga muku zan riƙa yin tambaya tunda ɗaliban ilimi ne a gabana, malaman islamiyu ne a gabana. Firqata ne ko furqata? Eh, firqata ko furqata? Firqata shine ƙungiya. In an ce furqata to rabuwar kai ke. An gane jama'a, mu kiyaye wannan da kyau.
Inna hadhihi alfirqata hiya firqatu ahli sunnati wal jamaa. Wannan ƙungiya guda ɗaya da ita ce take akan daidai, take akan abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rayu ya mutu akai shi da sahabbansa, su ne ake kira Ahlus sunna wal jama'a. An gane? Yanzu ko ka ce kai kana cikin jama'atu izalatul bid'a wa Iqamatis Sunna, in ka saba mu wancan to ka fita. An gane? Idan kuma baka ce kana cikin jama'atu izalatul bid'a wa Iqamatis Sunna ba, amma ka kiyaye wancan, to ka shiga. An gane jama'a? Mu fahimci wannan da kyau. Ina gaya mana wannan domin akwai da'awat, wasu da'awa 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 da suke bayyana a yanzu na wasu masu kausasa harshe da zafafa magana da jefa kalmomi, wai kai ka rayu kana yaƙi da sunna, ai kana yaƙi da bid'a tun da ka taso. Yanzu dai ku dubi mai girma alƙali, aikin kenan. Ku dubi mai girma sakatare, aikin kenan. Amma kawai dan ka ce kai ɗan izala ne, shikenan wai ka zama ɗan bid'a. An gane jama'a? Wai ka zama ɗan bid'a saboda me? Ka shiga ƙungiya. Ka shiga ƙungiya. A daidai lokacin da suke wannan maganar, su ma fa ƙungiyar ce. An gane? Su ma ƙungiyar ce. Ƙungiyar ma mai muni. Na ce mai muni, kun zira min ido. Haka nake nufi. Ai ƙungiyanci aka ƙi, ba ƙungiya ba. To su ƙungiyancin suke yi. Ko ta ina gaskiya ta fito ba su karɓanta sai daga ɗaya daga cikinsu. Kuma akwai wasu shafaffu da mai a cikinsu wanda abin da wani a wajensu ya yi suka yi fata-fata da shi, idan irin wannan shafaffe da mai ɗin ya aikata shi, sai a ba shi hanzari da uzuri. Wannan ba yahudanci ba ne? An gane jama'a? Don Allah mu mai da hankali akan aiki, karatu da aiki, ba akan maganar suna da adireshi ba. Mun gane jama'a? Allah ya dace da mu. Wa hadha alwasfu la yahtaju ila sharhin fi bayani annahum humul ladina ala alhaqqi. Wannan sifa kawai da ta gasgata a kansu ta Ahlus sunna wal jama'a ta wadatar barin a tafi zuwa ga yin wani dogon bayani da sharhi kan cewa su ɗin su ne akan gaskiya. Ai idan dai har ya zam da gaske Ahlus sunna wal jama'a ne, to shine akan gaskiya. An gane? Li'annahum Ahlus sunnati almutamassikuna biha, domin su ne Ahlus sunna masu riko da sunna din, wa ahlul jama'ati almujtami'una alaiha, su ne masu haɗuwa da taruwa akan sunna din, su haɗa kansu akai, su haɗa kansu da zukatansu akan sunnar. Mun gane jama'a? An gane kuwa? Sun riƙe sunnan a ɗaiɗaikunsu, sannan kuma a jama'arsu gabaki ɗaya akan haka suke a dunkulansu. Wala takadu tara ta'ifatan siwahum illa wa hum ba'iduna an sunnati biqadri mabta'adu fi dinillahi subhanahu wa ta'ala. Babu yadda za a yi ka samu wata ƙungiya da ba ta Ahlus sunna wal jama'a ba, face sai ka same su gwargwadon nisantarsu da addinin Allah, gwargwadon nisantarsu da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane? Da wannan yake nuna mana ashe 'yan bida'a ba wai matsayi ne ɗaya ban an ce ɗan bida'a ana nufin kowane ɗan bida'a irinsa ne. Gwargwadon yadda mutum ya yi watsi da Alƙur'ani da sunna, gwargwadon yadda bid'arsa tafi Zurfi. Gwargwadon yadda mutum yayi nesa da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon yadda bid'arsa take ƙarfi. Gwargwadon irin yadda yayi riko da manhaji na Ahlus sunna wal jama'a yake kai, iya yawan tsarin da ya bi na Ahlus sunna wal jama'a, iya yawan sunnarsa. Iya yawan tsarin Ahlus sunna wal jama'a da yayi watsi da su, iya yawan bid'arsa. Mun gane wannan jama'a? Wala tajidu firqatan ghayrahum illa wajadtahum firqatan mutafarriqina fi ma hum alayhi min an-nihla. Ba za ka sami wata ƙungiya ba wacce ba ta Ahlus sunna wal jama'a ba, face sai ka same su wata ƙungiya ce a cikin ƙungiyar ma a rarrabe suke. An gane? A rarrabe suke, a karkashe suke. Yanzu mu ɗauki misali, in aka ce firka ta Rafida, shi'a kenan ko? Yanzu a ƙarƙashin shi'a, in an ce shi'a, kowane ɗan shi'a, shi'a guda ɗaya ce? Idan ka ji irin kashe-kashen da 'yan shi'a suke da shi a cikinsu sai kai mamaki. Suna da kashe-kashe mai yawa. Yanzu idan aka dawo aka ce sufiya, jama'atu sufiya, sufiya guda ɗaya ce? Ɗariƙa ɗaya ce? Eh, idan ka ji irin ɗariƙoƙin da ke ƙarƙashin, da ke dunkule a ƙarƙashin jama'atu sufiya sai kai mamaki. Kuma kar ka ɗauka irin wannan rabuwan kan kaman bambancin fahimta ne tsakanin ni da kai yadda muke da shi a sunna. Wa ya ce maka dan kai kana sunna ni ina sunna dole sai fahimtar mu ta zama iri ɗaya? Sahabbai ma ba haka suke ba. An gane jama'a? Sahabbai ma ba haka suke ba. Sukan samu saɓani a fahimta, amma wannan baya kai su ga raba al'umma. Kai kana sunna, ni ina sunna. Idan kaga ana zafafawa akan riƙe hannu kawai a sallah, riƙe hannu bayan an ɗago daga ruku'i, kun sani wannan mahallu ijtihadin ne ko? Wasu malaman suna ganin in an ɗago za a riƙe, wasu malaman suna ganin mene, in an ɗago za a saki. Idan ka gani da kai mun samu wannan rashin sabanin fahimtar har ta kai mu ga bid'antar da juna, to kai ka san san zuciya ya shigo ciki, ba sunnar akai ba a nan. An gane jama'a? To akwai irin waɗannan misalai da yawa. To ba irin wannan sabanin ake magana ba, a'a, saɓani wanda za a kafa ƙungiya, wanda za a kafa jama'a a kanta, a ƙarƙashin kowace ƙungiya ta bid'a sai ka samu ƙungiyoyi da yawa a ƙarƙashinta. Kuma wannan tana ganin cewa in ka bi wancan baka da addini. An gane? Yanzu mun ɗauki ɗariƙun sufaye, don tsakanin ɗariƙar Tijjaniya da ɗariƙar Ƙadiriya duka ba ɗariƙu ba, ba ɗariƙa ake kiransu ba, ba suna cewa su ne jama'atul sufiya ɗin ba. Kana ganin tsakanin ɗan Ƙadiriya da ɗan Tijjaniya suna jin ‘yan uwantaka a tsakaninsu? Akwai? A sai dai in kai ɗan izala ka zo nan ne za su haɗa kansu. Tsakanin ɗan ɗariƙar Naƙashabandiya da ɗan ɗariƙar Burhaniya, tsakanin ɗan ɗariƙar Khallutiya da ɗan ɗariƙar Arakiya da makamantansu, duka babu zumunci. Kuma kowa yana jin cewa addinin wancan ɓata ne. Ni ba zan yi wuridanka ba, azkarunka ba zan yi su ba, wancan ma ba zai yi na wancan ba. Kai daidai da malamai a tsakaninsu idan ka je Ka ziyarci kabarin wani malami na wata ɗariƙar da ba taka ba, to ɗariƙar ka ta warware, sai an yi tajdidun ɗariƙa. Irin wannan ake magana jama'a. Mun gane? An fahimta? Irin wannan ake magana. Sai ka same su kansu a watse, fi ma hum alaihi minan nihla, cikin abin da suke kai na aƙida, na aƙidar da suka zaɓa. Wannan sun ce sun zaɓi aƙidar Rafida ko to aƙidar Shi'a, to ka shiga ka ji. Wanda yake faɗaɗawa a alfirak zai gani. Wa qad qala subhanahu wa ta'ala li rasulihi alaihi salatu wassalam. Gashi kuwa dama Allah madaukakin sarki ya gaya wa manzonsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Lalle waɗanda suka rarraba kawuna cikin addininsu, suka rarraba addininsu, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya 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 masu kuskurantarwa da bid'antarwa da dalalantar da wasunsu a cikin addinin nasu, lasta minhum fi shay, kai ba ka ba su ya ma'aikin Allah. Innama amruhum ila Allah, al'amarin su yana ga Allah madaukakin sarki, shi zai musu magani, shi zai maganin su, shi zai yi musu hukunci. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, zai ba su labari game da abin da suka kasance suna aikatawa. Idan tunda haka ne, la hajata lana ila at-tatwil bi ta'rif ahli sunnati wal jama'a, ba mu buƙatar sai mun tsawaita bayani wurin fito da ta'arifi na suwaye ahli sunna wal jama'a, li'anna hadha al-laqaba yubarhinu ala ma'nahu burhanan kamila, domin wannan laƙabin yana kafa ƙwaƙƙwarar hujja cikakkiya akan abin da suke kai na ma'ana. An gane? Wa annahumul mutamassikuna bis sunnati almujtami'una alaiha, su ahli sunna su ne waɗanda suke riƙe kankan da sunna kuma suka haɗu akan ta. Wa nahnu nulakhisu al-kalama fi niqatin ra'isiyyatin wa hiya, ya ce za mu takaita bayanin manhajin Ahlus sunna wal jama'a a wasu ‘yan nukuta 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 marasa yawa, manya-manyansu ga su kamar haka. Malam ya kawo niqat ne kamar guda uku ko guda huɗu. Na farko, game da Allah Maɗaukakin sarki. Dan an ce game da Allah Maɗaukakin sarki, inda aka fi samun matsala a babin sanin Allah Maɗaukakin sarki. Mun sani muna akwai tauhidi kala nawa? Uku. Akwai rububiyya, akwai uluhiyya, akwai al'asma was sifat. To a rububiyya, duk wanda yake da matsala a rububiyya, bai yarda da rububiyar Allah Maɗaukakin sarki ba, a shigo da shi cikin musulunci. An gane jama'a? Haka nan wanda yake da matsala a uluhiyya, yana ganin a bauta wani Allah, wannan mushriki ne, shi ba a shigo da shi cikin musulunci. Wanda babu wani musulmi, ba wata ƙungiya da take wannan da'awar, in dai ƙungiya ce ta musulunci ta gaskiya, cewa wani yana yin abin da Allah yake yi. An ba ku gane ba ko? Ko akwai? Na ce munakasha za mu yi, ko akwai wata ƙungiya wacce da'awarta shine wani nata yana yin abin da Allah ke yi? Ku dai tunani. Eh? Na'am, kamar yawwa, wannan a cikin ɗariƙun sufa yake. Akwai irin waɗannan shaƙahat ɗin a sufanci.
Amma duk wani mai ji da sufanci ka tare shi kai mishi wannan magana, zai ce maka mene? Me zai ce maka? Zai ce ƙarya ne. Ka gane abin da nake nufi? Sai an samu ainihin khawasu cikin ɗalibai ake gaya musu wannan domin a ɓatar da su ne, a raba su da Allah da san zuciya, amma ba akan haka aka gina ɗariƙar ba. Mun gane? An fahimta jama'a? Inda ake samun matsala cikin musulmi gangariya shine a babin al'asma was sifat. A babin al'asma was sifat. Sai malam ya ɗauko wannan domin ya mana bayani game da tsari manhajin Ahlus sunna wal jama'a a babin al'asma'u was sifat. Malam ya ce, awwalan, nukuta ta farko, bayanu tariqi ahli sunnati wal jama'ati fi asma'illahi ta'ala wa sifatihi ma amsilatin tuwaddihu tilka tariqa. Bayanin hanyar Ahlus sunna wal jama'a, tsarin Ahlus sunna wal jama'a wurin mu'amalantar sunayen Allah Maɗaukakin sarki da sifofinsa, tare da kawo wasu daga cikin misalai da za su ƙara fito da al'amur wannan tsarin na Ahlus sunna wal jama'a a bayyane, a sarari, a fili, a fahimce su, a gane su. Mun gane wannan? Malami ce Ahlus sunnati wal jama'a tariqatuhum fi asma'illahi wa sifatihi annahum ya'tabiruna anna ma sabata min asma'illahi wa sifatihi fi kitabillahi aw fi ma sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa haqqun ala haqiqatihi. Manhajin Ahlus sunna wal jama'a game da mu'amalantar sunayen Allah Maɗaukakin sarki da sifofinsa, su suna kallon dukkan abin da ya tabbata na sunayen Allah Maɗaukakin sarki da sifofinsa, in dai ya tabbata a Alƙur'ani mai girma, ko ya tabbata a cikin abin da ya inganta na sunnar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma tabbas haka yake a Alƙur'anin, tabbas haka yake a sunnar. An gane? A Alƙur'anin fassarar da magabata suka yi kenan, magabata na ƙwarai. A sunnar fassara da fahimtar da magabata na ƙwarai suka yi kenan. An gane? To duk abin da ya tabbata na sunan Allah ko sifar Allah a Alƙur'ani ko sunna ingantacciya, yuradu bihi zahiruhu. To zahirinsa haka abin da Allah yake nufi kenan. Mun gane? Zahirinsa abin da Allah yake nufi kenan. Sawun a cikin Alƙur'ani mai girma ne ko kuma a cikin sunnar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sunna ingantacciya. Wala yahtaju ila tahrifil muharrifina, irin wannan baya buƙatar jirkitarwar masu jirkitarwa. Wadhalika li anna tahrifal muharrifina mabniyun ala su'i qasdin aw su'i fahmin. Domin jirkitarwar da masu jirkitarwa suke yi, suna gina wannan jirkitarwar tasu ne a sanadi ɗaya cikin biyu, ko dai mummunar manufa ko kuma mummunar fahimta. An gane? Ko mummunar manufa ta sa suka jirkitar da abin da Allah ya faɗa wa kansa na suna ko sifa, ko kuma mummunar fahimta. Za mu ji ƙarin bayani akan wannan. Haithu zannau annahum idza asbatu tilka an-nususa aw tilka al-asma'a was-sifati ala zahiriha dhannu anna dhalika ithbatan litamthili. Suka zaci cewa idan suka tabbatar da waɗannan nasoshi a zahirin yadda suke, ko suka tabbatar da waɗannan sunaye Ko sifofi a zahirin yadda Allah ya ambace su. Suna ganin wannan kamar misalta Allah Maɗaukakin sarki, kamanta Allah Maɗaukakin sarki ne da halittunsa. An gane? Walihada saru yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Saboda haka ne suka riƙa jirkitar da zancen Allah Maɗaukakin sarki daga inda Allah ya aje shi. Allah ya ambaci kalmar, idan suka zo suka ambaci kalmar yadda take, in suka tashi ba ta fassara sai su jirkitar da ma'anar. An gane? Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana da hannu, ya ce yadullahi fauka aidihim, sai su ce ƙudratullahi. In za su karanta za su ce yadullahi, in sun zo bayanin ma'ana sai su ce ba fa hannun Allah ake nufi ba a nan, dan Allah bai da hannu, sai dai ka ce ƙudratullahi, ƙudurar Allah ake nufi. Allah ya ce ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. In za su karanta maka Qur'ani haka za su karanta, amma in sun zo yin bayani sai su jirkitar da ma'anar, su ce ba ana maganan istiwa'i ba ne, wanda shi ma'anarsa shine al-ulu wal irtifa'u wal i'tidalu, ɗaukaka a saman abu da daidaituwa a kansa. Sai su ce ba haka ake nufi ba, istaula ake nufi. Kun gane? Kun ga sun jirkitar da ma'anar ko? Me ya kai su ga yin wannan? Shine ko dai ko su'u qasdin ko su'u fahmin, ko mummunar manufa ko mummunar fahimta. Domin suna ganin idan suka tabbatar da wannan, to sun tabbatar wa Allah da kamanceceniya da bayinsa. Wa qad yakununa mimman lam yafhamu hadha al-fahma, ta iya yiwuwa ma su zam wannan masu su'u qasdin kenan. Akwai waɗanda ba su ma fahimci irin wannan fahimtar ba, walakin lahum su'u qasdin, wancan masu su'u fahmin kenan, suna da wata irin mummunar manufa fi tafriqi hadhihi al-ummati al-islamiyya shi'an. Mummunar manufar tasu ta su raba kawunan al'ummar musulunci su zan ƙungiya ƙungiya masu karo da juna da yakar juna, kamar 'yan Shi'a. Galibin waɗanda suke bin aƙida ta irin su Asha'ira da Maturidiyya, ta irin su Khawarij da Mu'tazila, ta irin su Qadariyya da Murji'a, waɗannan su fahmin ya kai su zuwa ga wannan. Amma waɗanda suke bin aƙida ta Shi'a, mafiya yawan su su'u qasdin ya jefa su a wannan bala'i. An gane jama'a? Na su raba kan wannan al'umma ta musulunci ta zama a watse a waɗanɗane. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Su raba kansu, kowace ƙungiya ta riƙa yin alfahari da nuna isa da ƙasaita da jin daɗi akan abin da take kai. Mun gane jama'a? An nuna mun lokaci, kuma a nan zan dakata, sai mu ɗan huta na minti 10, in Allah da sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda na karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya yafe mu. Da nuna min inda daidai ɗin yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.